Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Maimun, kashi na 70, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Kafin mu ɗora inda muka tsaya, bara mu ɗan taɓa magana akan abin da ya faru ranar kai amarya. Abin da ya faru ba laifin Ibrahim ba ne gabaki ɗaya. Mun tana da laifi, haka zalika Sultan ma. Laifin Mun a nan shine keeping secrets in a relationship. Wannan shine babban abin da yake wargaza kowane irin relationships, ko aure ko kafin aure. Idan kin san ko ka san da akwai wani abu da kake ɓoye wa partner ɗinka, to ku fito ku faɗa, ko da kuwa abin zai ɓata masa rai ne. Gwara ya sani daga gurinki akan su ji a wani guri. Idan ke zaki faɗa, kin san da kalaman da zaki yi amfani da su. Idan kuma wani ne zai faɗa, zai iya ƙara gishirinsa har da magi, kuma babu yadda zaki ki kare kanki. Wannan kuma shi zai kawo rashin yadda, ita kuma yarda da juna ita ce ginshiƙin kowace irin rayuwa. Laifin Sultan kuma shine na yarda a haɗa fati a cikin gidansa. Ba tsohon saurayin matarka ba, hatta su kansu abokanan naka ba su da hurumin shigo maka gida irin haka. Ni a ra'ayina ban yarda da siyan bakin amarya da abokanan ango suke zuwa yi ba. Kwanan baya an samu laifuka na yi wa amare fyaɗe. Ni ina ganin wannan siyan bakin da kuma yawan kwashe-kwashen abokanai zuwa ganin amarya yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo waɗannan cases ɗin. Balantana wadda yake da abokai irin na Sultan. Laifin Ibrahim kuma shine ya bar emotions ɗinsa suka yi controlling ɗinsa, ya yanke hukunci ba tare da bincike ba. Babban mistake ɗin da mutum zai yi shine yarda da maganganun mutane, jita-jita. Wannan ya ƙara gishirinsa, wancan ya ƙara maginsa, wancan ya ƙara onga. Before you know it, gaba ɗaya maganar za ta canza salo. Believe only what you see da idonka ko kuma maganar da ka ji direct daga bakin mai ita. Ba wai wani ya gaya maka wane ya yi kaza ba ko kuma wane ya ce kaza. Bari mu koma kan labarin. Mun jima muna tattaunawa akan abin da ya faru. A nan ne Hafsat ta bawa Amina labarin alaƙata da Ibrahim, yadda Amira ta raba mu, da kuma labarin rayuwar Sultan. Amina duk jikinta ya yi sanyi, ta kasa maganar kirki. Na durƙusa a gabanta, na riƙe hannunta na ce, "Amina, sam yanzu bana yi wa Ibrahim soyayyar aure, amma still ina jinsa a raina kamar ɗan uwana, haka nake jinsa. Na tausaya wa rayuwar da ya yi bayan rabuwar mu, kuma ina tausayin halin da yake ciki a yanzu. Ya ɗauka abu mai kyau yake yi, ya yi tsammanin ina cikin matsala ne. Yana buƙatar explanation, yana so ya san dukkanin gaskiyar. Don Allah Amina, ina son ki neme shi ki yi masa bayani yadda zai gane sosai cewa ni na zaɓi Sultan duk da halayensa. Ki yi masa bayanin cewa Sultan ba mutumin banza ba ne kamar yadda mutane ke ɗaukarsa. Ki ba shi duk wannan labarin da muka baki yanzu. Ki gaya masa cewa na auri Sultan ne saboda ina son sa, saboda ina ganin soyayyata za ta kawar da duk wani mugun hali nasa. Kuma so far I have succeeded. Ki gaya masa ƙyale shin da Sultan ya yau alama ce ta cewa shi ba mutumin da yake da ba ne. Ya shiryu." Tunda na fara magana Amina take girgiza kanta alamar ba za ta yi ba. Ni kuma ban daina maganar ba har sai da na zo ƙarshe ta ce, "No Moon, ba zan yi ba, ba zai saurare ni ba. Yaudara ta fa ya saka na shigo da shi har cikin gidanki." Na ƙara riƙe hannunta na ce, "Please Amina, you are my only hope a kansa. Duk da yadda nake son in taimaka masa, ba ni da yadda zan yi sai ta hanyar ki kaɗai. Please help me as your sister." Da ƙyar na samu ta ce maybe za ta yi in ta huce saboda ta ji haushin amfani da ita da ya yi. Muna cikin haka Amir ya dawo ya ce Amina ta zo ta taya shi su kwashe abincin fatin da ba ya amfani da su ba. Waɗanda ba za su lalace ba suka shiga da su suka adana. Waɗanda kuma za su ɓaci Amir ya aika da su cikin gida. Ni da Hafsat kuma muka shiga ciki, muka koma cikin bedroom ɗina muka ci gaba da jajantawa. Kafin su Amina su gama 12:30 yayi. Don haka dole kwana ya kama su a gidan. Hafsat ta kira Zaid wanda tun da ya zo bikin ya kama hotel. Kullum da daddare yake lallaɓowa ya ɗauke matarsa, sai da safe yake dawo da ita. Ta gaya masa za ta kwana a gidana saboda dare ya yi. Sai da duk muka yi wanka muka yi shirin kwanciya sannan na ga sun tashi sun yi min sallama wai wani ɗakin za su tafi su kwanta. Na ce saboda me? Hafsat ta harare ni ta ce ohon miki. Yau ne fa first night ɗinki kawai kuma sai mu zo mu ɗare-ɗare akan gadon Sultan. Ta kanna ido ɗaya alamar tsokana. In angon kuma ya shigo fa? Ko amsa ma kasa ba su na yi har suka fice. A raina na ce wannan angon nawa ai sai Allah kaɗai ya san inda yake. Na yi tunanin in kira wayarsa in ji ina yake, amma kuma kar ya ɗauka wani abin nake nema. Na kwanta ina kallon ɗakina.
Ƙarshen kyau ya yi kyau, babba ne sosai, don duk girman gadon bai fi kwata ɗin ɗakin ba. Babu ce kawai a kayan da ake buƙata a ɗaki Daddy da Mommy ba su saka min a ɗakina ba. Komai ya ji, komai da akwai except ango. Ina Sultan ya tafi? Na gyara na yi kwanciya ta, duk jikina yana yi min ciwon gajiya, amma sam babu bacci a idona. Na fi minti 30 a haka, sai kuma na miƙe zaune na jawo wayata na gwada nambarsa. A kashe na ji ta, switch off. Ya yi fushi. Na san he has the right na yin fushi da ni, amma abin da ya fi damuna shine abin da zai aikata a cikin fushin nasa. Ya Ilahi, give me the strength. Namba ɗin abin na lalubo na kira, bugu ɗaya ya ɗauka, da alama bai kwanta ba, sai kuma na rasa me zan ce masa. Ya ce, "Moon, ba ku kwanta ba? Ko akwai abin da kuke buƙata ne?" Na ce, "Babu komai. Dama ina son in ji ko Sultan yana tare da kai ne." Ya ce, "A'a haba, ban gan shi ba. Na ɗauka kuna tare ai." Na ce, "A'a, ai tun da ya fita bai dawo ba." Na ɗan yi jim, sai kuma ya ce, "Ok, bara in duba shi." Na zauna a kan gado na harɗa kafata ina jiran tsammani. Can Amir ya kira ni ya ce, "Na je har gate na tambaya, sun ce bai fita ba, kuma na ga duk motocinsa da suke gidan nan suna nan. Kin duba ɓangarensa kuwa?" Na girgiza kai kamar yana kallo na, na ce, "A'a, ban duba ba." Ya ce, "Ok, ki duba." Sai kuma ya ce, "Moon, he will be alright. Sultan is a tough guy. Ya fuskanci abubuwan da suka fi wannan ma kuma ya rayu. Idan kin duba baki gan shi ba, ki baccin ki kawai. Let him be. Mostly in yayi zuciya yana rufe kansa a wani gurin ya zauna shi kaɗai har sai ya huce. Za ki yi mamakin in ya zo za ki gan shi kamar ba a yi komai ba." Na ce, "Ok, thank you Amir. Thank you for everything." Ya ce, "You are welcome." Ban je ɓangaren Sultan ɗin neman sa ba, na ɗauki shawarar Amir. Zan bar sa ya dawo da kansa. Na koma na kwanta ina tunanin lamarin duniya. Na tuna irin tsorata ni da Sultan yake min akan ranar farko na aurenmu, amma gashi ranar ta zo kuma an yi auren, kuma muna gida ɗaya, amma kuma za mu kwana a ɗaki daban-daban. Na tuna baccinmu na jiya a baranda da abin da ya gaya min sanda muka tashi, na yi murmushi ni kaɗai. Ban san a ina Sultan yake yanzu ba, amma na san abu ɗaya for sure, ba zai bacci ba yau. A hankali na buɗe idona, ji na kamar yanzu na kwanta. Amma kuma ina jin a jikina kamar gari ya waye. Na yi sauri na kalli window na ga haske yana shigowa. Na miƙe zaune da sauri na kalli agogo. 8:30, inna lillahi, ko sallar asuba ban yi ba fa. Na shiga uku, wannan wani irin bacci ne kuma ko juyi ban yi ba. Da sauri na shiga toilet na yau alwala na zo na gabatar da sallah, sannan na tashi na gyara gadon da na kwanta, na koma toilet na yi wanka na dawo ɗaki. Tun kafin in fara shiryawa na kira wayar Sultan. Still a kashe take. Na shafa mai na shirya cikin lace ruwan kofi, riga da skirt da suka kama jikina suka zauna sosai. Na gyara kitsona, na bayan na sako da shi har gadon bayana, na gaban ma na sake tufke shi ya bi ta saman idona ya sauka a wuyana. Na fesa turare na na fito ina neman ɗakin da su Hafsat suka kwana. Na duba ɗakin kusa da nawa amma ba sa ciki. Na kalli ɗakin na ga kusan irin nawa ne, amma nawa ya fi shi girma. Na fita ta ɗan koridon da zai fita da ni falo, a nan ɗakin baƙi na yake. Na murɗe ƙofar na gansu sun bararraje suna kwasar bacci. Na yi murmushi a raina na ce sun gaji. Na duba agogo na ga kusan ƙarfe 10. Ni kam yunwa nake ji. Na ɗan daki ƙafar Amina, ke ku tashi fa, kuma yi sallah kuwa? Hafsat ta sake jan bargo. Na yi ajiyar zuciya don na san ko na fi ƙuda ce Hafsat ba za ta tashi ba. Amina na takurawa sai da ta tashi tana ƙunƙuni wai ita bacci bai ishe ta ba. An takura mata. Nan na barta tana ƙoƙarin shiga wanka, na fita ina zagaye gidan. A raina ina lissafin Sultan ne fa min alƙawarin zai zagaya da ni. Na san lissafin yadda gidan yake a raina, don haka ban wani sha wahala wajen gano ɓangaren Sultan ba. Na tura main ƙofarsa na ji a buɗe take, na shiga falonsa, na jima a tsaye ina shaƙar ƙamshinsa. Unique ƙamshi da yake saka ni lumshe idona kullum na ji shi. A hankali nake tafiya ina ƙarewa falon kallo, kusan irin nawa ne sai dai ɗan bambancin yadda aka ajiye kayan ciki. Na shiga corridor ɗinsa, shi ma ɗaki biyu ne da shi irin nawa, amma shi ba shi da ɗakin baƙi da nake da shi a falo. Instead sai aka yi ɓangaren baƙi maza daban wadda sai ka fita can main falo sannan za ka shiga gurin. Ɗakinsa na farko baya nan, kamar ma ba a taɓa shiga ɗakin ba. Ɗakinsa na biyu kuma ina shiga na ga alamar an yi amfani da shi amma ba a kwana a ciki ba. Har da kayansa da ya je gurin ɗaurin aure da su akan gadon. Daga dukkan alama sauri yake ya shirya ya tafi gurin fati kuma daga can bai dawo nan ba. Na juya jikina a sanyaye na fita. Ina Sultan ya kwana? A main falo ɗina na ga Amina ta fito suna zaune da Fa'iza suna ta zuba surutu. Ina shigowa suka bi ni da kallo. Fa'iza ta ce, "Wow, masha Allah. Babbar yaya, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kowa ya ganki ya san babu tantama amarya ce." Sai kuma ta leƙa bayana kamar mai jiran wani ya biyo bayana. Sai kuma ta rage murya ta ce, "Ina angon?"
Ina fatan dai ba nan zai fito ba don takura mana zai yi da harara da tsawa. Na ce mata shakuruminki baya nan, ya riga ya fita. Ta bi ni da kallon mamaki ta ce ya fita kuma? Wani irin ango ne haka da zai fice da sassafe? Na ce kin san abokanansa da suka zo bikin nan waɗansu ma ba daga ƙasar nan suke ba. To duk yau za su tafi, shi yasa ya fita da sassafe don su yi sallama. Daga dukkan alamu ta yarda da bayani na, ta yi ajiyar zuciya ta ce har na ji daɗi. Na ɗauka har an fara gwadawa amaryar halin. Kin san fa sai kin yi haƙuri wallahi, dan in dai yaya Sultan ne sai ya saka miki ciwon zuciya. Dan wani lokacin in ya fice sai yayi kwana da kwanaki ba a ma san inda yake ba. Dariya na mayar da maganar na ce really? Ki ce za a samu canji kenan yanzu. Kar ki damu, daga yau duk sanda kike buƙatar ganin yayanki ki zo nan za ki gan shi. In kin ga baya nan to office ya tafi. Ta taɓe baki ta ce to Allah ya sa. Sai kuma ta ce dama Hajiya ce na ji ta ce a zo a kawo muku abincin safe, shine na ce bara in zo mu gaisa in kuma ga gidan sosai. Na ce mata mun gode, in kin koma ki mana godiya a gurin Hajiya. Ta ce la cabɗi, yaya Sultan fa duk gidan nan shine ɗan lelen Hajiya. Kin ga shi ba a yi masa faɗa, ba a saka shi, ba a hana shi, duk abin da yake so shi za a yi masa. Don haka in kika ce za ki yi wa Hajiya godiya har sai bakinki ya gaji. Muka kalli juna ni da Amina. Amina ta ce ashe Sultan ɗan gata ne ba mu sani ba. To shi kuma ɗayan yayan naku fa, shi ba a yi masa gatan? Fa'iza ta ce shi wannan Aisha wuya kenan. Shi fa ko lokacin kansa ba shi da shi. Kullum yana tare da takawa, bacci ne kaɗai yake raba su. Komai nasa shi yake yi. Shi wannan ma bana jin ko budurwa yana da ita. In kin ga kuwa faɗan da Hajiya take masa komai ƙanƙantar abu sai kin yi mamaki. Amina ta ci gaba da bugar cikinta. Abin tausayi, ki ce ko karatu mai zurfi bai samu yayi ba kenan saboda ba shi da lokacin kansa. Ta ce kamar kin sani kuwa, da ƙyar ya samu yayi diploma ya haƙura. Hajiya ta ce masa menene amfanin karatun? Ai ana yin karatu ne saboda a samu aiki ake samun kuɗi. Shi kuwa ai yana da kuɗin da zai iya amfani da shi har ƙarshen rayuwarsa. Aiki kuwa dama da shi aka haife shi. Amina za ta ci gaba da yi mata tambayoyi, na girgiza kai, na canza topic ɗin da cewa ni fa duk wannan hirar da kuke yi ba jin ku nake yi ba, don yunwa nake ji. Daga nan muka tashi muka tafi cin abinci. Muna cikin ci Hafsat ta fito, ta ci kwalliya kamar ita ce amaryar. Ta yi joining ɗinmu muka ci abincin tare. Dankali ne da ƙwai, sai farfesun kaji da farfesun ganda, sai kunun gyaɗa mai daɗi wanda shi na yi ta sha. Dan san bakina babu taste. Sultan ne kaɗai a raina. Na ce da Hafsat ki yi waya mana a kawo Kairat kar ta yi kuka. Ta ce ba za ta yi rigima ba. Ba za ta yi rigima ba. Na yi expressing breast milk da yawa na saka mata a freezer. Da an ɗumama mata an bata shi kenan. Ranar tamkar wadda ake sake yin wani bikin a gidan. Dan sosai gidan ya cika da mutane. Mostly 'yan uwan Sultan masu son ganin amarya da kuma ɗakin amarya. Na gode wa Allah da su Hafsat ba su tafi sun bar ni kaɗai ba, dan su suka yi ta hidima da su suna zagaya da su ɗaki bai ɗaki. Kowa kuwa sai ya yaba da tsarin gidan. Duk kuma wanda ya zo sai Amina ta zuba masa kayan gara da snacks ɗin fatin jiya da ba a yi amfani da shi ba ta bashi. Ni kuma akwatin lefena na kayan kwalliya guda ɗaya na buɗe nake rabarwa. Har magariba muna abu ɗaya. Hafsat ta yi waya gida ta gaya musu sai da daddare za su dawo saboda baƙi sun yi min yawa. Nan da nan sai ga 'yan mata biyu Momi ta sake turowa suka taho da katan-katan na drinks da chocolate saboda yara. Abinci kuwa daga cikin gida aka yi ta aiko mana, don haka ko tukunya ba mu ɗora ba. Na kira wayarsa har na gaji amma still a kashe take. Bayan mun ci abincin dare muka haɗu muka gyara gidan tas har Fa'iza da yake bata tafi ba. Muna gamawa muka zauna muna hira. Hafsat ta lura ina danna wayata ta sake tambaya ta a hankali. Har yanzu bai kunna wayar ba? Kai kawai na gyaɗa mata ta ce ki kira Amir. Shirun yayi yawa. Na sake kiran lamban Amir. Ya ɗauka muka gaisa ya ce ai na yi niyyar shigowa ɗazu kuma na hango gidan a cike take na fasa. Na ce wallahi kam yau gidan a cike yake masha Allah. Na yi shiru. Ya ce bai dawo ba? Na ce eh, kuma wayar a kashe take. Ya ce amma abin da mamaki, kusan awa 24 fa yanzu kenan. Na ji hankalina ya kuma tashi. Ya ce zan san abin da zan yi, amma ni a jikina yana bani cewa yana cikin gidan nan tunda duk abokanmu da suka fita a gabana suka fita, kuma bai shiga motan kowa ba, sannan duk motocinsa suna nan. Za mu haɗa search party mu nemo shi duk inda ya shiga. Na ce to na gode, duk abin da ake ciki sai a sanar mana. Ina kallon Fa'iza tana kallona tana son ta san maganar me nake yi. Ta ce wai yaya Sultan bai dawo ba ne har yanzu? Tun safe fa nake gidan nan amma baya nan. Hafsat ta ce mata a cikin mutanen kike so ya shigo ya zauna? Ta ce a'a, wai dai ko yaya ne ai a gaisa da shi. Gashi har dare yayi kar mu tafi mu bar ta ita kaɗai. Bayan sallar isha Amir ya shigo muka gaisa.
Na san ganin Fa'iza ne ya saka bai ce min komai ba, sai ya zauna kamar mai daddanna waya ya turo min text. Na kasa samun shi har yanzu. Ina tunanin ko dai mu yi reporting wa 'yan sanda. Ina karantawa na ji wani ɗaci a bakina, amma kuma ina jin a raina cewa duk inda yake yana nan lafiya. Dan da a ce wani abin ya same shi da na tabbatar zan ji a jikina. Na ɗago kai na kalli Amir na yi masa reply. Anya ba shi da wurin ɓuya a cikin palace ɗin nan? Kamar gurin da yake zama in yana so ya kasance shi kaɗai. Ya amsa min da cewa dama nan spot ɗin shine gurin zamansa cikin bishiyoyi, yanzu kuma ya sare su ya yi gida a gurin. Na tsaya ina tunanin abin da zan ce masa, kawai sai na ji wani irin yanayi kamar wani yana kallo na, kuma wannan mutumin Sultan ne. Na yi sauri na ɗago kaina na kalli saitin inda nake jin yanayin. Bakin ƙofa ne kuma shi ne. Har yanzu kayan jiya da daddare ne a jikinsa, fuskarsa babu murmushi kuma babu ɓacin rai. Idanuwansa tarwai a kaina, na yi sauri na ɗauke idona na sunkuyar da kaina ƙasa. Har lokacin babu wanda ya san ya shigo falon. A hankali ya fara magana. Daga jin muryarsa ka san ya ɗan jima bai yi magana ba. Ya ce, waye ya baku izinin ku zo ku mayar mana da gida dandali? Duk suka juya suka kalle shi da mamaki, ni kuwa har lokacin ban ɗaga kaina ba. Amir ya miƙe kamar zai yi tsalle ya ce, ina tunanin abin da zaka ce shine, thank you for keeping my house alive and keeping my wife company. Bai ba wa Amir amsa ba, ya juya yana kallon Fa'iza ya ce, ke tashi ki fita. Jiki na rawa ta miƙe ta ce, to yaya, babu direba a kusa. Ya ce, Amir ya kai ki. Ya ƙaraso tsakiyar falon inda Hafsat take. Ta watsa masa harara. Bai kula ta ba sai da Fa'iza da Amir suka fita, sannan ya ce, waye ya ce ku zo ku cika mana gida da surutu? Ta yatsina fuska ta ce, gida? Ina gidan yake? Ai ka san tun kafin a yi daren aka yi kwanɗi. Tun kafin ka san za ku yi gida, ni da mijina muke da gida. Sau nawa kuke zuwa kuna zamar mana a gida, ba mu taɓa yi muku gori ba. Ya ce eh ɗin, amma dai ba mu je ranar da aka kai ki mun yi ɓake-ɓake mun hana Zaid zuwa gurinki ba. Ta ce to ai ba mu muka hana ka zuwa ba. In baka sani ba ka sani, da Allah da Annabi ta roƙe mu muka zauna. Haka kawai ne an raba ni da mijina an zo an kawo ni cikin hayaniya an saka min ciwon kai. Sun jima suna bugawa da Hafsat, daga ƙarshe ta yi zuciya ta tashi ta tafi ɗaki. Ya juya kan Amina da take dariya ta ce, ke kuma waye ya baki ikon saka kayan da ba naki ba? Ta kalli kayan jikinta ta kalle shi ta ce, Allah ma ya so kayan ‘yar uwata ce ba kayan wani ba. Ya ce ni kuma ai kayan matata ce, sai ki gaya min waye ya fi kusanci da ita. Ta ce to ai miji da mata suna iya rabuwa, ɗan uwa kuwa har abada naka ne. Ya ce ba dai wannan miji da matar ba. Ta ce shi yasa na ga ka tafi ka bar ta jiya, sai mu ɗin dai ƴan uwan nata mu muka zauna tare da ita. Ya ce sai kuma gashi na dawo yau kuma na ce kowa ya san na yi. Ina son kasancewa da matata kuma ita ɗaya. Ta miƙe ita ma a fusace ta ce in ka ga na sake dawowa gidan nan sai in kun je har gida kun bani haƙuri. Ina jin sa yana dariya ƙasa-ƙasa. Kafin ta ƙarasa ƙofar shiga ɓangare na sai ga Hafsat nan ta fito musu da jakunkunan su ta miƙa wa Amina ta ce mu je gobe ma rana ce ai. Har sun je bakin ƙofa Hafsat ta juya ta ce kuma ka sani kamar a kunnen Zaid sai na gaya masa cewa ka kore ni daga gidanka. Ya bi ta yana haba babbar yaya matar babbar yaya ni na isa in kore ki. Ya bi su kamar mai ba su haƙuri suna fita ya jawo ƙofar ya kulle yana dariya ƙasa-ƙasa. Har lokacin ban ɗago kaina ba, jinsa na yi shiru. Na ɗan ɗaga ido na muka haɗa ido, na yi sauri na mayar da kaina. Dariya ya yi sosai sannan ya ƙaraso inda nake zaune. Ya zauna a kusa da ni ya ɗan kwantar da kansa a kafaɗata. Gashin kansa yana gogar gefen fuskata. Ya kamo hannuna ya riƙe yana wasa da zobe na ya ce, I'm sorry love, please ki yafe min. Na bar zuciyata ta yi controlling ɗina na ɗaga miki murya a cikin mutane sannan na zo na tafi na barki ke kaɗai a daren farkon mu. Ban san me ya shiga kaina ba wai har ni ne na saka miki bindiga a hannunki. Wannan shi ya saka na kasa dawowa mu haɗa ido da ke tun jiya. I'm so ashamed of myself. Na ji kunya sosai. Ban san yaya zan yi da temper ɗina ba. Kasa ce mishi komai na yi saboda ni ban san me ya kamata in yi ba. Kuma na sani ni ya kamata in ba shi haƙuri ba shi ba. Ni ce na yi masa laifi, duk abin da ya yi ya yi ne saboda ransa ya ɓaci. Kuma ni ce na ɓata masa ran. Jin ban ce komai ba ya saka ya sauko daga kan kujerar ya durƙusa a gabana ya ɗora fuskarsa akan cinyata ya ce, na sa gwiwowina a ƙasa. In still baki haƙura ba, zan yi frog jump wato tsallen kwaɗo. Na yi murmushi a raina na ce, this is my sultan. Na ɗora hannuna a hankali akan gashinsa kamar mai shirin taɓa wuta. A hankali na fara shafawa. Gashin na da laushi sosai yadda ban yi tsammani ba. Ina jin sai sauƙi ajiyar zuciya tare da ƙara nitsa kansa a hannuna. Na fara magana nima a hankali. Ni baka yi min komai ba balantana har ka nemi yafiyata. Ni baka yi min komai ba balantana har ka nemi yafiyata. Ni ce na yi maka laifi, ni ce na ɓoye maka sirri. Duk da cewa kai baka taɓa ɓoye min komai a kanka ba. You have the right to be angry at me. I'm sorry. Ya ɗago kansa yana kallon fuskata ya ce, We are even then. Ya mayar da kansa ya kwantar, na ɗan ture shi na ce, "It is not overdue. A ina ka kwana ka wuni ka bar ni ina tunanin halin da kake ciki? Babu inda Amir bai duba ba a gidan nan baka nan." Yana dariya ya ce, "Shi Amir ɗin ne ya ce miki ya duba ko ina? Da full? Ina ɓangaren safa, ɗakin da yake saukar bakinsa." Ni ma dariyar na yi. Sai da muka gama dariyar mu sannan na ce, "Kana buƙatar wanka." Ya langwaɓe kai, "No, abinci nake buƙata farko, then wanka and then you."